Bismillahirrahmanirrahim. Afreen, kashi na 34. Ta daɗe tana kallon su tana tuna adadin kuɗin da ke cikin asusun kamar yadda Miss Bahijja ta faɗa mata. Can ta saki wani ja'irin murmushi lokaci ɗaya wannan Fauziyar ta Baba ta maye gurbin Fauziyar da aka karya ma duk wani buri nata. Fauziyar da ba ta da yafiya, kowa ya gaya mata kule sai ta gaya masa cas, ta maye gurbin Fauziyar da ta dawo shiru-shiru. Zan ɗauki fansa, tabbas zan ɗauki fansa a kanku, Dr. Nasiruddin. Da kuɗin da kuka bani zan yi amfani wajen wargaza rayuwarku. Wallahi, wallahi idan har na amsa sunana na Fauziya, idan har Inna Mariya mai kayan miya da Baba Salihu mai goro suka haife ni, ba tsinto ni suka yi ba, sai na nemo ku na dawo da yaron da kuka ƙwace min. Sai na dasa soyayyar da za ku sha wahala kafin ku manta da ita a cikin zuciyarku. Wannan alƙawari ne na yi, kuma ko da rayuwata za ta ƙare a garin hakan, sai na cika shi. Shekara ta 2024. Tana zaune a inda ya barta, sai dai a yanzu ba kuka take ba, sai dai ajiyar zuciya da tunanuka da suka rincaɓe mata. Ta ji motsin buɗe gate ɗin gidan da shigowar mota. Ta ɗan miƙe tsaye ta isa ga windo tare da leƙa kanta, sai ta hango motar ta ce da ɗazu da rana ta baro ta a wurin gyaran jiki. Tana nan tsaye jikin windo ta ga ya fito. Ya sauya shiga daga wacce ta gansa ɗazu, kuma hasken da ke a harabar gidan ya ba ta damar sake ƙare masa kallo a natse. Fuskarsa babu wata walwala da ta saba gani a shekarun baya, sai wani yanayi da ba za ta iya cewa ga sunansa ba. Ya taka ya isa wurin mai gadi ya miƙa masa wani abu da ta tabbatar key ne, sannan mai gadin ya sake buɗe masa gidan ya fice ba tare da ko waiwaye ba. Tana nan tsaye mai gadi ya yi knocking tare da neman izinin shigowa ta basa, sai ya shigo ya miƙa mata key ɗin da ta tsammata tare da wata guntuwar takarda. "I'm sorry, Fauziya." Wannan karan ma kalmomin da suke ɗauke cikin takardar kenan, ko da shike a wancan lokacin ma ta yi zargin shi ne, duk da abin ya so ya ɗaure mata kai, amma a yanzu kam ta tabbatar da zarginta. Ta sallami mai gadin tare da komawa ta zauna tana sake ƙura ma takardar nan da rubutun ciki ido. Da sallamar rashin kuzari da baƙin ciki Mr. Farid ya shigo cikin gidan nasa. Bayan ya gama parking ɗin motar tasa ya fito ya shiga cikin gidan, fuskar nan tasa da kullum ke ɗauke da annuri da fara'a idan ya shigo gidan, yau ta zama kamar wadda aka shimfiɗa mata gajimare. Tafiya yake amma zuciyarsa ta yi nauyi tamkar an ɗora masa dutse. Miss Fauza da ƙin amsar tayinta da yarda da soyayyarsa ya rikita masa ƙwaƙwalwa, kamar ba Mr. Farid ɗin nan dai mai class ba, kamar ba shi ne ke tabbatar ma kansa tsadarsa ba da yanda ya fi ƙarfin bibiyar kowace mace, yau shi zuciyar wata ke juyawa. Issue ɗin Afreen da kullum ke cin ransa a zuciyarsa tamkar yana ji ana zare masa sassan jiki ɗaya bayan ɗaya, saboda ya rasa ta hanyar da zai samu ƙaramar nutsuwa daga halin da yake ciki. A yanzu dai kam ya gama tantance ba shi da wata mafita da ta wuce miƙa Afreen ga Miss Fauza, ba wai domin yana tsoron kar ta fallasa asirin nasa ba, sai dan kawai nadama da tubar da ya yi da gaske ne har zuciyarsa. Ya samu wuri a nan falo ya zauna yana jingina kansa a jikin kujera. Bai san haka soyayya take ba, bai san zafinta ba, saboda bai sha wata wahala akan Dr. Farida ba. Shi yasa shi idan ana maganar soyayya zai ce daɗinta kawai ya sani. Kafin ya samu damar danne damuwar da ke hargitsa shi, saboda nasihar Anty Fatima har yanzu bai manta da ita ba, Dr. Farida ta fito cikin ɗaki kamar wacce dama shi take jira. Ko da yake babu mamaki idan shi ɗin take jira, saboda yau tun da ya dawo daga wurin aiki ya zarce gidan Hajiya. A can ya sallar magariba, a ƙoƙarinsa na ganin ya gyara duk wata ɓaraka da ke tsakaninsa da iyayen nasa. Sai da aka fito daga masallaci ne sannan ya ƙarasa gidan Mr. Mus'ab, suka tafi gidan Miss Fauza. Bayan sun gama da can kuma yana tare da Mr. Mus'ab ɗin har yanzu da ake maganar 9 na dare. Bata zauna ba sai dubansa da ta yi sheƙeƙe ta ce, "Ka dawo kenan." Ya ɗaga mata kai kawai ba tare da ya ce komai ba. "Amma ka duba agogon hannunka ka ga ko ƙarfe nawa?" Ya ɗan sosa kai tare da gyara zama wai da zummar yi mata bayani, amma sai ta katse sa da murya mai cike da ɗaci da hargowa ta dube sa ta ce, "Wato wulaƙancin ka ma ya kai ka ajiye karuwa a gida ka kuma dinga bin ta ko? Tun kana yi a ɓoye yanzu ma ka fito fili kana abin da ka ga dama ko? Yanzu ka duba ka ga ƙarfe nawa, tun safe da ka bar gidan nan sai yanzu kake dawowa, kana can wurinta." Duk da kalaman sun yi masa ciwo amma sai ya danne saboda dai ya san a nan ma shi ne mai laifi. Ya daure ya kwantar da murya ya ce, "I'm sorry, Dr. Farida.
Ba wai wani wuri na je ba kawai. Enough! Ta katse sa da tsawa tana ɗaga masa hannu har da rantsa ido. Wallahi na gama yarda da duk wasu kalamanka na ƙarya. Tunda har ka iya ajiye karuwa a gida kake mu'amala da ita kamar matarka, har ta samu bakin gaya min hakan kuma, ka bani mamaki. Kuma wallahi a yanzu ba sai an jima ba sai ka gaya min matsayina a wurinka da inda ka ajiye wannan sharuɗɗan namu da kuma matsayin waccan karuwar. Ta ƙarasa tana wurga masa takardar a jikinsa. Da ya duba sai ya samu takardar yarjejeniyar su ce. Ya dunƙule ta a hannu yana mai jin ina ma zai iya dawo da baya ya gyara kuskuren da ya yi. Ya ɗan saki huci yana fitar da ɓacin rai tare da zafin da kalamanta suka fesa masa. Ya ɗan tashi zaune sosai ya dube ta ya ce, Dr. Farida, ya kamata ki daina irin waɗannan maganganu. Yanzu zargina ma kike da wata? Da ƙarfi ta ce, abin da idanuwana ba su gani ba shi ake kira da zargi. Amma duk abin da ido ya gani ya wuce a kira shi da zargi, sai dai gaskiya. A karo na babu adadi ya sake shanye ɓacin ran, sannan cikin nutsuwa ya miƙe don kansa ya soma sara masa. Bai son kuma ya ci gaba da zama har ya aikata abin da bai yi niyya ba. Ganin ya maida ta mahaukaciya zai ma fita ya bar ta yasa ta sha gabansa da sauri. Wallahi babu inda zaka je sai ka sanar da ni matsayina a gidan nan da kuma matsayin waccan karuwar. Matsayinki a wurina matata ne wacce muka yi auren soyayya, ba zai canza ba ai. Ita kuma waccan da ka ajiye fa? Ya kau da kai kamar mai son gujewa batun, sai kuma ya juyo ya dube ta sosai ya ce, Farida, ban ajiye wata mace bayan ke ba. Amma ai ta sanar da ni ɗawainiyar da take da kai. Wannan kuma laifinki ne, ke kika janyo. Da baki bar ni na tafi yawon restaurant cin abinci ba, da ban haɗu da ita ba. Da ban dinga zuwa gidanta tana bani abinci ba. A karo na farko da ya fitar da abin da ya jima yana damunsa a ransa cikin huci da ɓacin rai. Fauza ta kula da ni, ta kula da cikina, abin da ke matata kika kasa yi. Duk soyayya da kulawar ki gare ni baki iya tare min wannan ba. Saboda haka ki buɗe kunnuwanki ki ji da kyau. Idan ma kishi yana rufe miki ido, to ki sani zai kai ki ya baro ki. Zan ɗauki Afrin na damƙa ta a hannun Miss Fauza, saboda a halin yanzu ta fi mu iko a kanta. Ita ta yi wahala da ita tun tana ciki har ta isa haihuwa. Idan kuma kina son zama da ƴarki, sai ki cire wannan haukan naki da yake saman kanki, ki ba ta damar shigowa gidan nan mu zauna tare da ita da Afrin. Wannan sharuɗɗan naku kuma daga yau sun daina aiki a kaina. Zan yi duk wani abu da na san addini na ya halatta min, sannan zan tsara gidana yanda nake so. Ya ƙarasa faɗi yana sa hannu ya raba takardar gida biyu, ya sake raba ta huɗu sai shida, ya watsar da ita nan tsakiyar ɗakin yana huci tamkar ba Mr. Farid ɗin da take takawa hankali kwance ba. Wallahi baka isa ba, kayi kaɗan ka raba ni da ƴata. Kalmominta sun daki kunnensa kamar tsawa mai ƙarfi, a zuciyarsa kuwa kamar ana ƙara ƙona masa wuta ne da man fetur. Ya tsaya cak ya ɗan zuba mata ido, sai kuma fushinsa ya linku kamar ruwan kogin da ya fara tsallake iyakarsa. Cikin muryar da take cike da tsananin fushi ya ce, wannan kuma ruwanki ne, ni dai ba zan ƙara ɗaukar rainin wayo daga gare ki ba. Ba zan sake yin abin da ke kike so ba, tilas ne ki yi abin da nake so. And ki ji da kyau, idan kika ƙara kuskuren zuwa gidan Miss Fauza, wallahi sai na aikata miki abin da baki taɓa zato ba. Ki kiyaye, kada ki ɗauka wasa nake yi, kuma ki sani wallahi ko dai ki bari na auri Miss Fauza a matsayin matar aure na ta halal, ko kuma na ɗauki Afrin na bata abinta, zaɓi ya rage naki. Ya sa ƙafa ya ci gaba da tafiya har kuma ya sa ƙafa a steps ya ji ta ce, amma dai ina fatan ka san sakamakon hakan ko? Ya tsaya ba tare da ya juyo ba ya ce, kuma me zai faru sai dai ya faru, ni dai na gama yanke hukunci. Ya ci gaba da tafiyarsa har yana haɗawa da gudu-gudu. A ɗakinsa ya ci zango kuwa ya jefa kansa kan gadon da su Peter suka gyara tsaf, yake ta faman fitar da ƙamshi, amma a gare sa babu wani sanyi ko natsuwa da ya samu. Ya kwanta dai, amma idonsa na hangen fuskokin nan biyu, Fauza da Afrin. A gefe guda zuciyarsa na hango wasu abubuwa masu yawa dangane da Farida da hanyoyin da ya kamata ya bi don gyara su. Ya juya hagu, ya juya dama, amma barci ya ƙi zuwa. Kewar Afrin ta ƙara tsananta cikin zuciyarsa, sai tunanin soyayyarsa da Miss Fauza da ta ƙi karɓa. Yana tunanin makomarsa da irin ƙalubalen da za su biyo baya. Zuciyarsa ta ƙi samun sanyi. Tsawon dare ya kwana yana juyi a gado, zuciyarsa tamkar wacce aka ɗaure da sarƙa. Kowace daƙiƙa na ƙara buɗe masa ƙalubale, abin da ya faru da wanda zai faru nan gaba. Can gab da asuba ya tuna da shawarar Mr. Mus'ab. Ai kuwa ya miƙe da sauri ya faɗa toilet, ya ɗauro alwala ya zo ya tayar da sallah.
Sallar kawai ya ci gaba da yi saboda sosai ya ji yana samun nutsuwa da hakan, don haka ya shiga yi babu ji babu gani har zuwa sanda ya ji ya gaji. Ya zauna yana maimaita astaghfirullah wa atubu ilaik a bakinsa har zuwa sanda alfijir ya keto. 9 a.m. Lokacin ya buɗe ido tun bayan gama sallar asuba da ya kishingiɗa, wani bacci tattare da daddaɗan mafarkai ya yi awon gaba da shi sai yanzu da ya farka. Sai dai kuma me, ya farka da wata yunwa da ke kwarkwarar masa ciki, jikinsa har wani kyarma yake saboda yunwar ta riƙe sa. Ba zai yi mamaki ba don yinin jiya tun breakfast bai sake aika ma cikin nasa komai ba. Kai kwana biyun nan ma bai jin yana da wata natsuwar zama ya ci abinci. Da ya lallaɓo ya fito, sai da ya kalli sashenta, ya san yanzu ta wuce aiki, saboda haka kai tsaye ya wuce sashen Baba Mairo. A yanzu abincin dattijuwar kawai yake iya maye masa daddaɗan girkin Miss Fauza, ita kaɗai yake samu ya ci abincinta a natse, duk da dai ba wai ta ko kama ƙafar Miss Fauza ba ne. A falo ya same ta tare da Afrin tana tsefe mata kai, da ganinsa ta nufo shi da gudu ta rungume, shi ma cike da ƙaunarta ya rungume ta, shi ma sai dai a yau ba shi da ƙarfin ɗaukar ta, don haka hannunta kawai ya ja. Baba Mairo ta shiga gaishe shi, ya amsa mata kamar yadda suka saba. Umarni ya bata da ta sama masa wani abu mai sauƙi ya ci, ta amsa da to sannan ta miƙe. Har ta wuce sai ya ji muryarta daga bayansu cikin isa da gadara. "Baba Mairo, ki tattara duk wani abu da kika san naki ne ki koma inda kika fito, na sallame ki." Lokacin da ya juyo ya samu har Baba Mairo ta durƙusa a kan gwiwoyinta ta soma bata haƙuri. "A kan me zaki kore ta?" Ya tambaya yana nufo ta. Kai tsaye ta bashi amsa da, "Saboda ni na ɗauke ta aiki, yanzu kuma bana so, don haka dole ta bar gidan nan." "Ranki ya daɗe, don Allah ki yi haƙuri," Baba Mairo ta sake faɗi don ta san a gidan duk abin da Dr. Farida ta ce ya zauna kenan. "Wait Baba," ya dakatar da ita yana sake juyawa ya ɗora ƙwayar idonsa a kanta. "Amma na ga gidan nan ba ke ce ke iko da shi ba ko? Besides, ni ne nake biyan duk wani ma'aikaci da ke aiki a ƙarƙashin gidan nan, duk kuwa da ke ce kika kawo sa. Wannan kuma aikin ka ne, ya zama dole kuma a gare ka ka yi. Ni dai kawai abin da na sani gidan nan gidana ne, ina da ikon kuma da zan yanke duk hukuncin da ya yi min. Baba Mairo ta fara tsallake iyakarta, ko na ce ka sa ta fara tsallake layinta, raino da kula da Afrin kawai na ɗauke ta, ba wai yi maka girki ta baka ba. Za ta bar gidan nan yau, in ya so ka je waccan karuwar da ka ajiye ta ci gaba da baka kamar yadda kuka saba." Idanuwansa a rufe ya nuna ta, sam ya manta da gaban waɗanda suke. "Ƙarya kike, ƙarya kike Farida, gidan nan gidana ne kuma ke baki da wani ikon yin duk abin da kika ga dama, ke ma kina da taki iyakar. Babu inda Baba Mairo za ta je, idan ma akwai wanda zai bar gidan nan to waɗancan gardawan da kika tara ne." "Wallahi baka isa ba, dole ne duk abin da na tsara shi za a yi a gidan nan," ita ma ta ce cikin tsawa. "Baki isa ba, idan a da kin yi an zauna lafiya ki sani a yanzu ba zan ɗauka ba, saboda na gaji, kuma bari ki ji, waɗancan gardawan as I said dole su bar gidan nan, ko dai ki samu mata da za su dinga maki aiki ko kuma ki yi da kanki, ai aikin ki ne dama, kuma duk macen da ta san abin da take ba ta barin wani ya shiga tsakaninta da hidimar gida da mijinta, sai ɓallagazar mace take sakar ma masu aiki ragamar gidanta, masu aikin ma maza gardawa." A ɓangaren Dr. Nasiruddin kuwa, tunda ya damƙa ma mai gadin nata key ɗin motar ya juya ya bar harabar gidan kamar wanda aka kora da sanda daga cikin mafarki mai daɗi. Fuskar nan tasa mai cike da kima da nutsuwa ta koma ta dunƙule da baƙin ciki da takaici. Idanunsa sun sauya kala, tafiyarsa kuwa ta canza, babu kuzari, babu annuri, sai nauyin da zuciyarsa ta masa. Yana tafiya a hanyarsa ta komawa masaukinsa, hankalinsa ya kasa zama a jikinsa sam. Ba wannan ba ne lokacin da yayi abu daga baya ya dawo yayi nadama ba, amma wannan karon daban ne. Nadamar abin da yayi ta rushe masa zuciya. Kalaman Fauziya da ƙin amincewarta ta ko kalli fuskarsa suna ta sake dawowa a ransa kamar wani faifan bidiyon da yake ta maimaita kansa ba tare da yankewa ba. Na yi kuskure babba, na ruguza rayuwarta, dole ta ƙi saurara ta. A haka har ya iso masaukinsa, ya faɗa kan kujera, ya sa hannu ya dafa kansa. Ya rasa me zai yi, ya rasa inda zai dosa. A zuciyarsa yana jin kamar ya fi dacewa ya faɗi a ƙasa ya yi kuka saboda nauyin da ke damunsa, wataƙil ya samu sauƙi. Bai daɗe da zama ba wayarsa ta soma ruri, yana dubawa ya ga Dr. Sa'ada ce, matarsa ce, farin cikinsa. Bai yi shakkar ɗaga kiran nata ba sam saboda ya san a yanzu ita kaɗai ce za ta share masa hawaye. Da ya ɗaga, muryarta ta fito da natsuwa amma cike da kulawa. Ta yi masa sallama ya amsa, sannan suka gaisa kafin ta zarce tambayar da ta sosa masa inda dama yake masa ƙaiƙayi. "Bata saurare ni ba doctor."
Bata saurare ni ba sam, kuma bana tunanin ko zan ci gaba da zama a nan shekara da shekaru za ta saurare ni. Doctor, na yi kuskure, wallahi ban sake tantance na yi kuskure ba sai da na kalli ƙwayoyin idon Fauziya. Na ga wasu abubuwa a cikinsu da ba zan iya fasalta su ba. Doctor, ƙiyayyata ce nake gani zahiri a cikin idanuwanta. Dr. Sa'ada ta yi shiru na ɗan lokaci tana sauraren shi kamar mai son ƙididdige kalmomin zuciyarsa. Sai ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta amsa da murya mai taushi, "Doctor, na fahimci halin da kake ciki, kuma dama na san dole ce haka za ta faru. Dole a karon farko Fauziya ba za ta saurare ka ba. Ka tabbata ka yi kuskure kai da kanka. Amma kai ma ɗan adam ne, kuma ɗan adam an san shi da kuskure a rayuwa. Idan Fauziya ta ƙi sauraron ka a yanzu, hakan ba yana nufin ba za ta taɓa sauraron ka gaba ɗaya ba. Za ta iya sauraron ka, musamman idan ka bi hanyar da ta dace." Shiru yayi yana sauraron ta, yana mai jin kalamanta suna sauka a zuciyarsa kamar ruwa mai sanyi da aka zuba a kan wuta mai zafi. Ta ci gaba da cewa, "Dole ka dage, ka tashi tsaye da addu'a, sannan hanyar da ka bi ta farko ka shawo kanta, yanzu ma dole ka bi ta wurin wajen ganin ta saurare ka. Sannan ina da shawara ɗaya." Ya lumshe ido yana mai sauraron ta, can ƙasan ransa yana jin damuwar da ya kwaso tana ragewa. "Na fahimta, doctor, insha Allah kuma zan yi idan dai har hakan zai sa ta saurare ni." "Ina da yaƙinin saurarar taka saboda abin da ka ce ta gaya ma Mr. Farid kenan." Ya jijjiga mata kai, daga nan sai suka yi sallama bayan ta basa Muhsin sun gaisa a waya. Ya sauke wayar tare da miƙewa ya ƙarasa shiga ciki ya kwanta gadonsa, yana juya abubuwan da suka faru a zuciyarsa. Hoton fuskar Fauziya na yawan dawowa a idanunsa, yana jiyo kalamanta masu tsanani tamkar ana maimaita su a kunnensa. Cikin zuciyarsa ya furta, "Anya kuwa Fauziya za ta yafe min, ko kuwa zan rayu har ƙarshen rayuwata cikin wannan nadama?" Haka ya kwanta yana juyi ba barci, zuciyarsa cike da nadama, takaici da kuma tambayoyin da babu amsar su. Sai dai kuma gefe na ransa na cike da nutsuwa da kalaman matarsa suka jefa shi a yanzun nan. Masu karatu, masu saurare, Mr. Farid fa an fara zama namiji. To dama ina amfanin namiji sai love kawai, babu tsawa, babu komai. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu masu sauraron mu domin jin yadda za ta kaya. Sai anjima.